A mulkin Tinubu kaɗai, farashin litar man fetur a Najeriya ya tashi daga Naira 175 a watan Mayun 2023 zuwa tsakanin Naira 1,300 da 1,400 a watan Mayun 2026, kamar yadda bincike ya nuna. Rahotanni sun ce cire tallafin man fetur da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar a ranar da ya hau mulki ne ya haifar da tashin farashin, yayin da sassauta tsarin canjin kuɗaɗen waje ya ƙara janyo hauhawar farashin kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Bayan cire tallafin, farashin fetur ya tashi daga kusan Naira 175 zuwa sama da Naira 500 kan kowace lita, sannan daga baya ya haura Naira 1,000 sakamakon faɗuwar darajar Naira. Rahoton jaridar Punch ya bayyana cewa kamfanin NNPCL ya ci gaba da sayar da fetur ƙasa da kuɗin da ake kashewa wajen shigo da shi a wani lokaci, kafin daga baya ya amince cewa ana biyan wani nau'in tallafi ta bayan fage. A shekarar 2024, fara tace fetur daga matatar Dangote ya haifar da gasa a kasuwa, lamarin da ya sa farashin ya sauka zuwa tsakanin Naira 800 da 900 kan kowace lita. Sai dai, rikicin Gabas ta Tsakiya da tasirinsa kan farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya sake janyo tashin farashin fetur zuwa sama da Naira 1,300 kan kowace lita a wasu sassan ƙasar. Masana tattalin arziki sun ce hauhawar farashin fetur na ƙara tsadar sufuri da kayan masarufi, yayin da suke kira ga gwamnati ta samar da matakan ragewa talakawa raɗaɗin matsin rayuwa. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta dawo da tsarin tallafin man fetur ba, tana mai jaddada cewa za ta ci gaba da bin tsarin kasuwa wajen daidaita farashi. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.